اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Al-Lulu wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi, za mu tashi babi na 75, babu fi dhikril Masih ibn Maryama wal Masih Dajjal. Babin da zai karantar da mu ambato magana ta zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Isa dan Maryam da kuma Masihu Dajjal. A baya mun yi dogon karatu, kusan karatu huɗu ko, akan shi Masihu Isa ibn Maryam, Masihu Isa dan Maryam, mun yi karatu da yawa akan shi. To a nan ya zo da riwayar, ta zo da mutane guda biyu, amma a zahirin ita wannan riwayar da yanzu za mu karanta na shi wannan hadisi na 107, babu ma sunan shi Isa dan Maryam din a nan. Da haka abin da ya zo zikrul Masihi Dajjal ne, hadisi na 107, hadithu Abdullahi bin Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa qala ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يوما بين زهري الناس المسيح الدجال. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin mutane ko a tsakiyar mutane aka ce, Ibn Hajar yake cewa abin da yake nufi da zaharain nas shine ya zama kana mutane a wasu a gabanka, wasu a bayanka, suna sauraron me kake faɗa. An gane wannan kuma shine abin da Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari shi ma ya tabbatar, da kuma Irshadis Sari sharhin Bukhari na Al-Qastalani, da kuma Ibn Battal a cikin sharhin da Sahih Bukhari, cewa an ce manzo Allah ya fito tsakiyar mutane shine wasu na gaban shi, wasu na bayan shi. Kuma ana cewa zaharain nas shine zama kai kana gefe guda ko mutane suna gaban ka, kamar zaman mun nan, wane ai ya fito cikin mu yake cewa kaza, duk ana iya faɗa a Larabci. Faqala, manzo Allah sai ya ce inna Allaha laysa bi'awar. Yace ku sarara ku ji fa, lalle tabbas Allah madaukin sarki ba mai ido ɗaya ba ne. Ala innal masiha Dajjal, manzala ce ku saurara, lalle shi masiha Dajjal a'warul ainil yumna, yana da makanta a idansa ɗaya na dama. Ka anna ainahu, idansa kaman ka ce ina batun tafiya, kaman ka ce inabi ne wanda ya fito waje a cikin sauran ƴan uwan shi inabai a jikin bishiya. Tafiya shine wanda ya fito waje ake ganin sa. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi a wajaje kamar haka, yana Kitabul Jihad was Siyar, babu kaifa yu'ridu al-islamu ala sabi, shine hadisi na 357. Sannan Bukhari ya sake shi a hadithu a kitabu hadithul anbiya, babu qaulihi ta'ala, inda yake fassara faɗin Allah sarki cikin suratul Hud aya ta 25, Allah ta da arsalna nuhan ila qaumihi, shine hadisi na 3337. Sannan Bukhari ya sake shi a hadisu a cikin kitabu hadithul anbiya, babu qauli ta'ala, inda yake fassara faɗin Allah cikin surati Maryam aya ta 16, wa dhkur fil kitabi Maryam. Sannan Bukhari ya sake kawo shi a Kitabul Maghazi, babu hajjatul wada, babun hajjin manzo Allah ta ban kwana, shine hadisi na 4402. Ya sake kawo shi a Kitabul Adab, babu qaulur rajuli lirajuli, babu mutum yana iya cewa mutum ihsa, shine hadisi na 6175. Ya kawo shi a Kitabul Fitan, babu dhikrid Dajjal, shine hadisi na 7123. Sannan ya ƙara kawo shi a Kitabul Fitan nan ma, babu dhikrid Dajjal, shine hadisi na 7127. Imam Muslim ya rawaito shi a Kitabul Iman, babu dhikril Masih Isa ibn Maryam wal Masih Dajjal, hadisi na 169 a Kitabul Iman. Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta a sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi hadisin a baya a Muwatta, yana babu ma ja'a fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisi na 1710. Yana cikin sai Ibn Hibban, dhikru wasfi Isa ibn Maryam a haythu uri sallallahu alaihi wasallam iyahu, shine hadisi na 6231. Sannan kuma al-Musannaf Ibn Abi Shayba ya rawaito shi a cikin Musannaf a babu ma dhikra fi sifati Dajjal, babu ma dhikra fi fitnati Dajjal, shine hadisi na 38611. Sannan Tirmizi ya kawo shi a cikin Jami'u Tirmizi, Kitabul Fitan, babu ma ja'a fi Dajjal, shine hadisi na 2234. Baihaqi ya rawaito shi a cikin Al-Kubra, hadisi na 678. Sannan Ibn Kathir a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya ya kawo shi a sifata Isa alaihi salatu wa shima'ili wa fadailihi. Sannan kuma hakan nan Ibn ya sake kawo shi Ibn Kathir a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya, babu ma warada fil asar fi Ibn Sayyad. Wannan mutumin Imam Bukhari ya kawo sa Kitabul I'tisam, za mu zo magana akan shi sati mai zuwa. Da ake magana akan Ibn Sayyad, manzala sai ya ce shine Dujal. Da haka za mu zo mu ji shin magana da ake cewa Ibn Sayyad shine Dujal da manzala ya faɗa, shin haka ne ko ba haka ba?
Bukhari ya kawo shi a Kitabul I'tisam, da yake ba wannan hadisin ba ne, hadisi ne daban, shi yasa ban kawo shi a cikin takhrij ɗinsa ba. A sannan kuma Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad al-Mukathirin min as-Sahaba, shine hadisi na 4664. Hakan nan a cikin Mirqatul Mafatih na Abu Madal Qari, sharhi Mishkatul Masabih, a Kitabul Fitan, babul alama bayna yaday sa'a wa dhikr Dajjal, hadisi na 5469. Wayannan su ne ya littafai da na iya ganin wanda suka rawaito wannan hadisi. Wani bincika zai iya samun wasu kuma daban. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Bukhari daga Salim, hadisi na 357. Salim yake cewa qala Ibn Umar, kamar da kasan Abdullahi dan Umar ne magana a nan. Salim ɗa ne ga Abdullahi dan Umar, mun san wannan ba, ƙani ne ga Abdullahi dan Umar. Qala Ibn Umar, Salim yake cewa qala Ibn Umar, ƙanin Abdullahi dan Umar ne, shi ma dan Umar ibn Khattab ne. Yake cewa Abdullahi dan Umar ya ce thumma qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi nasi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin mutane, fa athna ala Allah, manzo Allah sai yabo ya godiya ga Allah bima huwa ahlihi, wanda manzo Allah sai bima huwa ahlihi, wanda dama manzo Allah yana da aikin sa ne ya yabi Allah, ya gode wa Allah. Allah masarki ya cancanci a gode masa, Allah ya cancanci a yabe shi. Kuma zakarar dajjala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ambaci labarin dujal, faqala, manzo Allah sai ya ce inni unzirkumuhu wa ma min nabiyyin illa qad anzarahu qaumahu. Manzo Allah ya ce ina ja muku kunni, ina muku gargaɗi game da Masihu Dajjal. Manzo Allah ya ce babu wani annabi cikin annabawan Allah face sai da ya ja wa mutanensa kunni, ya musu gargaɗi game da Dujal. Manzo Allah yake cewa laqad anzarahu Nuhun qaumahu, annabi Nuhu a hakika yayi wa mutanen shi gargaɗi game da Dujal, walakin sa'aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun biqaumihi ta'lamuna annahu a'awaru. Manzo Allah ya ce zan faɗa muku wata magana wadda babu wani annabi cikin annabawan Allah kakab wadda ya gaya wa mutanensa magana akan Masihu Dajjal irin abin da ni yanzu zan faɗa muku. Manzo Allah ya ce ina gaya muku ne dan ku sani, ku sani cewa shi wannan a'awar Dujal mai ido ɗaya ne, an gane, ido ɗaya ne da shi. Wa anna Allah laysa bi'awar, kuma ku sani lalle Allah madaukin sarki ba mai ido ɗaya ba ne, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Shi yasa Al-Qastalani a cikin Irshadus Sari, sharhin da yawa sai Bukhari yake cewa nan me yasa manzo Allah ya keɓanci Annabi Nuhu da ambato? Kaga a nan sai manzo Allah ya ce laqad anzarahu Nuhun qaumahu, Annabi Nuhu yayi gargaɗi ga mutanansa akan Dujal. Manzo Allah ya ce kuma kowane annabi yayi wa mutanansa gargaɗi akan Dujal. To amma manzo Allah sai bai kawo Annabi Ibrahim ba, Idris, Yahya, duk bai kawo su ba, sai ya kawo magana akan Annabi Nuhu. Al-Qastalani sai yake cewa saboda Annabi Nuhu shine baban mutane, Abul Bashar na biyu. Kaga lokacin Annabi Adam shine Abul Bashar na fari. Da aka yi tsufa na azan Annabi Nuhu, kowa ai banda mutanen da Annabi Nuhu ya tafi da su akan kwale-kwale, ai duk mutane sun mutu, kowa ma ya kare, duniya ta zama babu kowa daga Nuhu sai mutanensa. To sai ake ce mashi Abul Bashar Sani, shine baban mutane na biyu bayan Annabi Adam. Sannan kuma shine farkon wadda ya zo a matsayinsa na manzo wadda ya Allah masarki ya bashi tashi'at na musamman. Akwai riwayar wannan hadisin da ke cikin Sahih Muslim, hadisi 169 daga Imran, yake cewa daga An ibn Umara yake cewa anna Rasulullahi qala, Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rayi lailatan inda al-Ka'abati, manzala ya ce wata rana ganna a wajen Ka'aba, fara'aitu rajulan Adam, manzala ya ce sai na ga wani mutum kalan shi tsakanin fari da baki, kenan shi ba fari ba shi ba baki. Mun yi magana nan satin da ya ce akan kissar Annabi Musa, muka ce rajulan Adam duwalan ja'adan ka annahu min rijali shanu'a, kun tuna? To da aka ce Adam shine mutumin da shi Annabi Adam ma yake shi Adam saboda kalan sa yayi bainas sawat wal bayad, kalan jikin shi yayi ɓangaren kaman baki baki kaman fari fari, saboda haka an halice shi daga ƙasa ɓangaren farin ƙasa da kuma bakar ƙasa. Ka sani ma anta ra'in min adami rijali, manzo Allah ya ce kaman ka iya cewa baka taba ganin mutum kyakkyawa ba a dai mutane wadda mutum kalan shi yayi shi ba fari fat ba shi ba kuma baki ba. Manzo Allah ya ce na ga wani mutum kyakkyawa da ka iya cewa kaman baka taba ganin mutum mai irin wannan sifa ta kalan jikinsa ko yayi ɓangaren fari a ɓangaren fari baki, kaman baka taba ganin mai kyawu kamar sa ba.
Lahu lummatun, manzo Allah ya ce yana da gashi a kansa wanda gashin har ya sauko ya wuce kunnensa, ka ahsani ma anta ra'in. Manzo Allah ya ce gashin sa dai sauko daga kanshi ya wuce kunne, kaman ka iya cewa baka taba ganin gashi mai kyau da ya sako ya wuce kunne ba minal lamami, a irin gasika da suke suwa daga kai su wuce kunne, ka iya cewa kaman baka taba ganin wanda gashi yake da kyau irin na wannan mutumin ba. Qad rajjalaha, manzo Allah ya ce ya taje kan nashi, fa ya taqturu ma'an, manzo Allah ya ce kan nashi yana digar da ruwa, ya taje shi, ya taji mai kyau kuma gashi na digar da ruwa. Muttaki'an ala rajulain, ya dogara ya dafa mutane guda biyu. A wata riwaya ala awatiq rajulain, ya dafa kafadin mutane guda biyu. Ya tsufu bil baiti, yana tawafi a ɗakin Allah mai alfarma. Fasa'altu man haza, sai na yi tambaya na ce wane ne wannan? Faqila hadhal masihu Ibnu Maryam, sai aka ce a wannan shine Masihu Isa dan Maryam. Thumma idza ana bi rajulin, mazala ce can kuma sai ga ni mun haɗu da wani mutumi, ja'adun, kanshi ya ciccure, qatidun, kanshi ya ciccure a waje guda, gashin shi ya nade ya nade ya ciccure. A waril aini, manzala ya ce idansa ɗaya a rufe. Zamu ji ya sifar rufewan take a wata riwaya. Idan shi ɗaya a rufe, ɗaya ne a buɗe. Al-yumna, idan gefen dama ne a rufe. Wannan riwaya ma tana idan dama, zamu zo mu ji wata riwaya kuma idan hagu. Ka annaha inabatun tafiya, manzala ya ce kaman ka ce inabi ne wadda ta yi fito a cikin sauran yan uwanta. Fasaltu man haza, sai na tambaya na ce wane ne wannan? Faqila, sai aka ji hadal masihu dajjalu, sai aka ce ai wannan shine masihu dujal. Ai in kana jin dujal dujal, to wannan shine masihu dujal. A Imam an-Nawawi a cikin sharhin da Sahih Muslim, juzi na farko shafi 470, yake ce an ce dujal dujal ne saboda idanuwansa, idansa guda ɗaya a shafe yake, sai aka ce mishi Almasihu. An ce dujal Almasihu Dajjal, an gane? Dujal an ce mishi Almasihu Dajjal ne saboda masihu din, saboda idan shi ɗaya a shafe yake. Sai wasu kuma suka ce a saboda ai duk mutumin da yake da ido ɗaya ana ce mishi masihu, kenan mai shafafan ido. Wasu kuma suka ce a saboda idan yana tafiya a ban ƙasa zai dinga tafiya ne kamar shafar ƙasa yake shi masihu, an gane? Kamar shafa ƙasa kawai yake, ba za ka na ganin yadda kai taka ƙasa ba. Yasa manzo Allah ya ce zai yi kwana 40. Za mu zo mu ji riwayar a gaba insha Allah, zan kawo ta. Da haka manzo Allah ya ce zai yi kwana, dogon hadisi na cikin Sahih Muslim, dogon hadisi. Da haka kaman tafiyar sa ban ƙasa yadda ka san baya taka ta kawai kaman shafa ta yake, sa ka ci mishi masihu. Wasu malamai shine fahimtar su. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na 2 shafi 481 yake cewa an ce mishi masihu ne saboda gefen idansa, gefen fuskarsa, fuskar gaba ɗaya gefenta babu kawai ma alamar ido, wajen flat yake kawai, sai aka ce mishi masihu. Shi yasa ma malamai suke cewa akwai masihul huda, akwai masihul dalala, akwai masihu na shari'a shi Annabi Isa dan Maryam, akwai kuma masihul dalala, masihu na bata shine masihul Dajjal. Akwai riwayar Abdullahi dan Umar wata daban, ita ma tana cikin Sahih Muslim, yake cewa zakar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman baina zaharanayn nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana masihu Dajjal a tsakanin mutane, baina zaharayn nas almasih dajjala, manzo Allah ya ambata mana masihu Dajjal a tsakanin mu sahabbai. Fa qala, sai ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala laysa bi'awara. Kaga wannan riwayar babu. Manzo Allah sai yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah madaukin sarki, laysa bi'awara, manzo Allah ya ce ba mai ido ɗaya ba ne. Illa innal masiha Dajjal a'waru ainil yumna, manzo Allah ya ce ku sani shi kuma masihi Dajjal yana da makanta a idan shi guda ɗaya na dama, idan shi na dama na gefen dama a makance yake. Ka annahu inabatun tafiya, kaman kai ka ce kaman ka anna ainahu inabatun tafiya. Wani riwaya sai ƙara ka anna ainahu inabatun tafiya, kaman ka ce idan sa wani inabi ne wanda ya fito a cikin sauran inabai da suke jikin abin nan itaciya guda. A Imam Nawawi da yake sharhin hadisi yake cewa wannan yana nuna mana a kashi da ya samu a rayuwarsa. Babu yadda za a ce ka samu kashi a rayuwarka kuma ka zama Allah. Duk wanda kaga a cikin rayuwarsa ya samu wani abu na kashi a cikin rayuwarsa, to shi wannan ɗin ba Allah ba ne. Shi Allah maɗaukin sarki ai babu kashi a cikin komansa, babu wani abu da za a ce A naqasu, babu wani naqasu a cikin halittar, a cikin Allah, a cikin halittar Allah da a cikin shi zatin Allah din. Wa an jami'in naqais, kuma babu wani abu da zaka ce ga wani naqasu nan ya sami Allah, babu shi. Duk wani wanda kake ganin da naqasu a jikinsa, da wani aibi a jikinsa, to shi wani shi halittan Allah ne. Dan Allah na masa cewa shi din ƙasashe ne, sai Allah ya yi shi da wani tawaya a jikinsa. Dukkan mutum kowaye sai ka samu za a ce kai waje kaza da kaza ne ya faru, ai da yafi. Ka gane ai? To da haka sai ka samu mutum iya mutum sai ka ce kai amma matsalar shi kawai gajarta. Sai ka samu mace kyakkyawa sai ka ce kai matsalar ta yi tsayi da yawa. Sai ka samu mace kyakkyawa sai a ce haskenta yayi yawa. Sai ka samu mutum kaza a ce kai amma sai dai kuma ya ɗan yi doro. A jikinka ne sai an samu kashi, dan Allah na cewa kai ɗin halittar Allah ne, ƙasashe ne. Sannan kuma wanda yake tabbatar maka kenan shi Dujal halittarsa aka yi, shi yasa ma cikin halittarsa akwai kashi na rashin ido. Da haka wannan annabi ya faɗa mana haka ne saboda kada mutane su ruɗu da fitinar da zai ci a ranar a ƙarshen duniya. Shi yasa manzo Allah ya umarce mu da mu dinga ma isti'aza, mu dinga neman tsari da fitinarsa, saboda fitinarsa na da bala'i ƙwarai da gaske. Misali akwai hadisin da ke cikin Bukhari, hadisi 832, yana Muslim hadisin 589 fi masajid wa mawadi'us sala. Abu Dawud ya kawo shi a Kitabus Sala hadisi na 880, haka nan Tirmidhi a Kitabus Sala hadisi 300 hadisi na 3495, ba Kitabus Sala ba. Sannan Nisa'i ya kawo shi hadisi na 1309, haka nan Ahmad a juz'i 6 shafi 88, Ibn Khuzaima hadisi 852. Urwa ya rawaito daga mamanmu na Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salati, manzo Allah ya kasance yana addu'a a cikin sallarsa yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, Allah ina roƙon ka tsare ni daga azabar kabari, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Kaji, Allah ka tsare ni daga fitinar masihid Dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allah ka tsare ni daga fitinar rayuwa da mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika min al ma'athami wal maghram, Allah ka tsare ni daga zunubi, laifuffuka da zan dinga aikatawa, duk laifi da abin da zan yi Allah ya zanto laifi zunubi ne, Allah ka tsare ni da aikata shi. Wal maghrami, Allah ka tsare ni da bashi ya min katutu. Wani qala lahu qa'ilun, wani sahabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma aktharu ma tasta'idhu al maghram, ya ce ya manzo Allah kullum mukan ji kana yawan roƙon Allah ya tsare ka da yawan bashi, ya tsare ka da yawan bashi. Faqala, sai ya ce manzo Allah ya ce inna rajula idza gharima, ai shi bawa idan har bashi ya fi ƙarfinsa, ya ci bashi ya fi ƙarfinsa, ya gagara biya, abin da yake shine idza haddasa kadhaba, in yayi magana akan wannan bashin zai yi ƙarya. Wa wa'ada fa akhlafa, an gane, in kuma ya alƙawari zai saba. Inna rajula idza gharima haddasa fa kazaba, in mutum bashi ya fi ƙarfinsa ya kasa biya, zai yi magana sai ya ƙarya. Wa wa'ada fa akhlafa, zai yi alƙawari kuma sai ya saba. To kaga annabi yana neman tsari da kanshi ma daga fitinar masihid Dajjal, saboda malamai kusa sun ittifaki cewa babu wata fitina a rayuwar ɗan adam tun daga halittar annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya a tashi kiyama, babu bala'i mafi zama bala'i sama da fitinar masihid Dajjal. Shi yasa a ruwayar Muslim hadisi 588 Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tashahhada ahadukum, manzala ya ce dan ɗayan ku yayi tahiyyarsa, falyasta'id billahi min arba'in, manzala ya ce nemi tsarin Allah daga ababai guda huɗu. Ya kulu ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, Allah ka tsare ni daga azabar jahannama, wa min azabil qabri, Allah ka tsare ni daga azabar kabari, wa min fitnatil mahya wal mamat, Allah ka tsare ni daga fitinar rayuwa da mutuwa, wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, Allah ka tsare ni daga fitinar masihid Dajjal. Annabi da kansa ya ce kayi. An gane wannan a nan malamai suka idza ta shahada ahadukum falyasta'iz, wasu malamai suka ce fa wannan fa'ul amri ce, dole ka nemi tsarin Allah daga wayannan ababan. Akwai riwayar Abi Huraira, manzo Allah ya ce idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, manzo Allah ya ce dan ɗayan ku ya gama tahiyyarsa ta ƙarshe, falyata'awwaz billahi min arba'in, ya nemi tsarin Allah, dolan dolan sai nemi tsarin Allah daga abu guda huɗu. Manzo Allah sai lissafa abin da muka ambato a sama. Akwai riwayar Abi Huraira, manzo Allah ya ce uzu billahi min azabillah, ku nemi tsarin Allah fa daga azabar Allah. Uzu billahi min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah fa daga azabar kabari. Uzu billahi min fitnatil masihid Dajjal, ku nemi fa tsarin Allah daga fitinar masihid Dajjal. Uzu billahi min fitnatil mahya wal mamat, ku Ku nemi tsarin Allah daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Allah ka tsare mu. Imam Muslim ya ce balagani ana Tawusan, ya ce labari ya riske daga Tawus. Qala libnihi, Tawus wata rana ya ga dan shi yayi sallah, sai ya ce wa ɗansa, ad'auta biha fi salatik? Kai yaro, ka nemi tsarin Allah ya tsare ka daga wayannan ababai guda huɗu da manzon Allah ya ce in kayi tahiyyar ƙarshe ka nemi tsarin Allah, shin ka nemi tsarin? Fa qala la, yaron sai ya ce a ban nemi tsarin ba. Qala a'id salataka. Tawus ya ce ina shi tashi sake wacce sallar dabba ta yi ba. Wannan yasa wasu malamai suke ganin wannan addu'ar ka yi ta a cikin sallah wajibi ne, dolen ka ne fa, saboda ga Tawus ya ce ma ya ce dan shi koma ya sake sallah, ya ce na ji wannan hadisin daga wajen mutum ko mutum huɗu cikin sabon manzo Allah, da haka har manzo Allah umarni yake bayarwa, falyasta'iz uzu, ku nemi tsarin Allah, umarni annabi da haka su yana ganin wajibi ne ma an kai sallah ba kai ba sai ka sake sallar. Allah ya sa mun gane. Ba ita wace mas'alar mu ballantana mu kanta sosai, muna magana ne akan Dajjal ko. Amma Misali Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim juzi na 2 shafi 439 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana jan kunne mu nemi tsarin Allah daga fitinar Masihid Dajjal, saboda babu wata fitina da ɗan adam zai gani a rayuwarsa kakkaf irinta. Saboda duk fitinar da za ta sa ka barar da addininka, ka rasa imaninka a wancan die minute ɗin da daga nan fa kiyama ce za ta tashi, ta fi kowace fitina bala'i. In misali yanzu mutum ridda yayi, za ka yi sa mutum ya yi ridda yanzu, amma idan aka mai nasiha aka mai wa'azi, duk da ya barar da ayyukansa, zuwa an jima gobe sai ka samu ya tuba ya dawo. An fahimce ni? Amma idan kana barar da addininka, kana bararwa kuma aka tashi kiyama, ina za ka samu lokacin tuba kuma? Wani abin yana bani mamaki game da mutane. Jiya muke magana ta bayar Allah da abin har ya kusa ya sa ni kuka. Wallahi man Nura, fitina ce iya fitina. Da take gaya min har na sai da ciko da hawaye, ta ce min ita kristanci asalinta. Wani bawan Allah musulmi ya zo ya ce zai aure ta, sai ce amma sai ta musulunta. Ta yi faɗa da kowa da kowanta saboda san shi da kuma san musulunci ta musulunta, ba ta da kowa, dan aure ma wani sarki ya ɗaura musu auren. Yanzu kuma sai ya ga wata kristan irin pastor yana so ya aura. Sai yarinyar ita kuma yar pastor sai ta ce ba za ta aure shi ba sai idan ya zama kristan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana fahimtar nan? Sai yake ganin to babu matsala, zai zama kristan sai ta aure shi. Ita kuma wannan musulmar sai ta ce masa to yanzu ya za a yi? Sai ya ce a ke ma ki dawo Christianity mu zama mu uku duka. La ilaha illallah. Ta ce ta rasa inda za ta sa rayuwarta. Ita ta riga ta gamsu da addinin musulunci shine addinin tsira. Ta ce ba za ta iya kuma Christianity ba. Ya ce to wallahi in dai ba za ta kuma ba ko sai dai ta bar gidan shi. Ta ce ta yadda. Ya sake ta kuma ya ce ba zai sake ta ba. Sai aka ba da shawara aka tafi kotu. Ta tafi kotu ta je ta alƙali ya sa ya rubuta takardar saki ɗaya ba. Ta ce a'a, tunda dai ku ya zama Christian ba maganar saki ɗaya, rubuta uku ya bata. Ya ce ya rubuta uku ya bata, zai ya zama Christian, ya zama Christian zai je aure ta waccan Christian ɗin. Ka gaya mun irin lalacewa ne irin wannan. Akan mace ka barar da addinin ka, ba gwanda ka zauna baka da aure ba? Musa, ai gwanda ka rayu baka da aure ai. Akan mace, matan, wato akwai wani abu da ya kamata mu gane. Duk yadda mace take, duk tsawonta, duk jikinta, duk farinta, duk muninta, duk kyanta, duk komanta, wallahi sai ka samu irinta a cikin ƴaƴanmu da wanda suka ninka ta ninkin ba ninki. Amma sai dai afaman zuyina lahu su amalihi fara'ahu hasana. Akwai wanda shi dan kawai zai ƙawata masa wani mummunan aiki. Idan Allah ya kaddara kai dan wuta ne dama. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna. Hatta ma yakunu bayna wa bayna illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fa yadkhulu. Yanzu wannan yana yin auren nan garin a tafi ɗauko amarya aka yi accident ya mutu, ya barar da addinin sa gaba ɗaya. Eh fa bai samu matar ba kuma ya je ya barar da addinin sa. Fi sabilillahi, Allah ka tsare mu. To sannan mu gano na abu, shi dujal ɗin nan fa dan uwanka ne baffa. Ya ka kalle shi kadai? Eh fa, wato abin da ke dan uwan shine baban su ɗaya. Dan annabi Adam ne, kamar yadda ka zanto bani Adam dan annabi Adam, shi ma dan annabi Adam ne.
A tsakanin idanuwansa inda da wanda aka shafe da ɗayan tsakanin, manzo Allah ya ce an rubuta masa kafara ko kafir. Duk ruwayar ta zo za mu ji ta. Sannan dukkan wani musulmi mumini zai ga wannan rubutun na kafara na kafir din zai gani, amma duk fasiki da munafiki da arni ba za su gani ba, dan su dama ai tawaga shi ce ai. Zai fito ne ta ɓangaren gabashin duniya tsakanin Siriya da Iraki, ta nan zai fito. Sannan Yahudawan Asbahan mutum 70,000 za su mara masa baya a matsayin wa'annan su ne nashi. Tafiyarsa a ban ƙasa zai dinga tafiya da sauri. Malamai suka ce yadda ka san idan gajimare ya taso iska ta biyo bayansa, ga yadda iskan nan ke koro gajimaren, haka zai dinga tafiya a ban ƙasa. Zai rayu a doron duniya, zai yi kwana 40. Misali, akwai ruwaya da ke cikin Sahih Muslim, hadisi na 2933, tana ma Bukhari hadisi na 7131. Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi da aka tarihin duniya illa waqad anzara ummatahu. Manzo Allah ya ce face sai da yayi gargaɗi ma al'ummarsa al'awar al-kazzab, akan manzo Allah sai dai gargaɗi ma al'ummarsa akan wannan mai ido ɗayan cikakken maƙaryaci. Ala innahu a'waru, manzo Allah ya ce ku saurara, makaho ne fa, mai ido ɗaya ne. Wa inna rabbakum laysa bi'awara, manzo Allah ya ce ubangijin ko ba mai ido ɗaya ba ne. Maktubun baina ainihi, tsakanin idanuwansa guda biyu da buɗaɗɗiyar shafaffiyar da buɗaɗɗiyar an rubuta kafun fa'un ra'un kafara. Wa fi riwayatin kafirun, an rubuta kafiri. A wata riwaya ya qara'uhu kullu muslimin, manzo Allah ya ce duk wani musulmi zai iya karantawa. Akwai riwaya da ke cikin Bukhari bayan ta Anas, hadisi na 7130, tana ma cikin Sahih Muslim hadisi na 2934, wannan karan daga Huzaifa. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi Dajjal, game da Masihu Dajjal, manzo Allah ya ce inna ma'ahu ma'an wa naran, manzo Allah ya ce tare da dujal akwai wuta akwai ruwa. Fanaruhu ma'un baridun, manzo Allah ya ce wutarsa ruwa ne mai sanyi, wa ma'uhu narun, manzo Allah ya ce ruwansa kuma wuta ne. An fahimta? A wata riwaya manzo Allah ya ce ad-dajjal a'warul ayn lisra, manzo Allah ya ce dujal idansa na hagu ne a shafe. A ruwayar da ke lulufa wani ido dama. Manzo Allah yake cewa hufalu sha'ari, hufalu sha'ar, manzo Allah ya ce yana da gashi mai yawa a kansa, gashin kanshi tili. Ibn Hajar a Fathul Bari juzi na 13 shafi 136 ya ce an ce masa ad-dajjal ne, kalmar Dajjal ta same shi ne daga dajala, wa huwa taghtiya, shine rufe abu. Me yasa? Saboda yana rufe gaskiya da ƙarya ne, sai aka ce shi dujal. Yasa ga koda malaman hadisi su ce haza dajjalun kazzabun, wannan mai rufe zai ɗauko ƙarya ne ya ɗaura ta akan gaskiya, ya rufe gaskiyar da ƙarya, sai a ce shi wannan dujal ne. An fahimce ni? Akwai riwayar Muslim daga Huzaifa ita ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana a'lamu bima ma'ad dajjala minhu. Manzala ya ce ni ɗin nan na ma fi dujal sanin abin da zai zo tare da shi. Kun gane karatun? Annabi ya ce ni dujal ɗin karan kanshi na ma fi shi sanin ranar kiyama abin da shi dujal ɗin ma zai zo da shi duniya. Manzala ya ce ni na fi sanin wannan abin. Ma huna nahran yajriyan, manzala ya ce yana da tekuna guda biyu, zai zo da tekuna guda biyu dukkan su kuma suna gudana. Ahaduhuma ra'ayal aini, manzala ya ce ɗaya a cikin tekunan a ganin ido ma'un abyad, ruwa ne fari sol. Wal akhar, manzala ya ce ɗayan kuma ra'ayal aini, a ganin ido narun ta'ajaju, manzala ya ce wuta ce da ke bala'in ci. Fa imma adraka kunna ahadun, adrakna ahadun, manzala ya ce idan fa imma adrakanna ahadun, manzala ya ce idan har ɗayanku ya haɗu da shi, falyati nahara alladhi yarahu naran, manzala ya ce je ya shiga tekun da yake ganin sa wuta ne, je ka shiga.
Annabi ne faɗa ma, kar kai shakka. In dai dujal ɗin ne, ba wani matsafin ba. Tekun da kake ganin sa wuta ne, manzo Allah ya ce je ka shiga. Wal yughammid, manzo Allah ya ce kuma idan ka shiga kama yi nutsu a cikin sa. Thumma liyatma'inna ra'sahu, manzo Allah ya ce sannan kuma ya ma nitsa kanshi a ciki. An gane? Ka nitsa kanka a ciki. Falyashrab minhu, manzo Allah ya ce kuma ka ɗebi ruwan ciki ka sha. Fa innahu ma'un barid, manzo Allah ya ce ruwa ne mai sanyi. A ida ne za ana ganin shi wuta, amma cikin ruwa ne mai sanyi. Wa inna dajjala mamsuhal ayn, manzo Allah ya ce shi kuma dujal idan shi a shafe yake guda ɗaya. Alaiha zafratun ghaliza, manzo Allah ya ce ga abin da ya shafe masa ido, akwai wani nama ne ko wata fata ce mai kauri, ita ta sauko ta rufe idon gaba ɗaya. Maktubun baina ainihi kafirun, tsakanin idanuwansa guda biyu an rubuta kafiri. Yaqra'uhu kullu mu'minin katibin wa ghairi katibin. Manzo Allah ce duk wani mumini da ya iya karatu da bai iya karatu ba, ranan kiyama sai ka koyi karatu kuma za ka karanta. Eh, za ka karanta. Da haka baka bukatan wani wai sai ya koya ma hada baki a can ya ce da kafin da fa wani me ya ce ɗayar me abu akan ta wani ta ake ce kafin to bil fataha me a ce ka, babu ba wanda zai koya ma, kawai zaka ji ka iya ne. Akwai riwayar Muslim, hadisi na 2934 daga Huzaifa yake cewa inna dajjala yakhruju, manzo Allah yake cewa lalle dujjal zai fito, wa inna ma'ahu ma'an wa naran, manzo Allah ya ce a tare da shi akwai wuta akwai ruwa. Fa amma alladhi yarahu an-nasu ma'an, manzo Allah ya ce wanda mutane suke ganin sa ruwa, fanarun tuhriqu, manzo Allah ya ce wallahi wuta ce kuma kona kaza ta yi. Wa amma alladhi yarahu an-nasu naran, manzo Allah ya ce dukkan kuma wutar da mutane su, wa amma alladhi yarahu an-nasu naran, manzo Allah ya ce wanda mutane suke ganin ta wuta, fama'un baridun azbun. A wannan riwayar manzo Allah sai ce ruwa ne mai sanyi mai daɗin sha, babu gishiri babu kanwa babu, ruwa ne mai daɗin sha da aka gaje ka tsindima cikin wutan. Faman adraka zalika minkum falyaqa fil ladhi yarahu naran, manzo Allah ya ce duk wanda Allah ya sa ya riski wannan lokacin ya ga dujal suka yi arangama, manzo Allah ya ce to ya je fada cikin wadda a idansa yake ganin wuta ne. Fa innahu ma'un azbun tayyibun, manzo Allah ya ce ruwa ne mai daɗi kuma mai kyawu, babu wani illa tare da shi. Kaga annabi na ta ba mu password ba? Akwai riwayar Abu Hurairah ma tana cikin Sahih Bukhari wannan karan, hadisi na 3238 tana Sahih Muslim, hadisi na 2936. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum anid dajjali hadithan ma haddathahu nabiyyun qaumahu. Mazala ce shin bazan ba ku labarin dujal ba wadda a tarihin duniya ba a taɓa samun wani annabi da ya ba mutane irin labarin da ni zan ba ku ba? Innahu a'waru, manzala ya ce mai ido ɗaya ne. Wa innahu yaji'u ma'ahu mithlul janna, manzala ya ce zai zo, yaji'u ma'ahu mithlul jannati, manzala ya ce zai zo a tare da shi akwai wani gida yadda ka san aljanna haka zai zo da ita. Kuna gane ruwayin? Wani wajen an ce ruwa, wani wajen an ce teku, wani wajen an ce da wuta zai zo. Nan ko manzo Allah ce zai zo da tare shi zai zo da wani gini yadda ka san aljanna. Wannaru kallati yaqul inna wannaru, manzo Allah ce zai zo kuma da wuta. Ga aljanna a gefe ɗaya, ga wuta a gefe ɗaya. Da labarin da ake amma cewa zai zo da aljanna da wuta din haka ne, gashi ruwaya ce ingantacciya cikin sahihain. Zai zo da aljanna da wuta. Fallati yaqulu inna aljanna, manzo Allah yake cewa wanda za ku ga ana cewa a ga can katan katafaren gidan aljanna, hiyan naru, manzo Allah ya ce wannan ita ce jahannama, can ne wutan. Wa inni anzartukum bihi, manzo Allah ya ce ku sani ina muku jan kunne game da dujal, kama anzara bihi Nuhun qaumahu, kame da annabi Nuhu yau mutanansa gargaɗi, irin haka nake muku gargaɗi. Shi yasa Usaimin a cikin sharhi da Sahih Muslim juzu na 2 shafi 144 ya ce to ta yaya za a ce mutum ya zo duniya, ɗan adam ya zo da aljanna, ya zo da wuta, ya zo da koguna, ya zo da kaza, ya kashe, ya raya, ya yi kaza, ya za a yi wannan? Usaimin sai yake cewa Allah maɗaukin sarki ne ya horan masa, ya ba shi dama kamar yadda ya ba wa Sulaimana iska.
Tana kai shi duk in wali Sulaiman riha asifatin tajri bi amri al-ardi allati barakna fiha. Da haka Allah ya bashi iska da take ɗaukan shi ta kai shi daga Baitul Maqdis ta kai shi ina, daga nan ta kai shi Makka, ta kai shi duk inda yake so kawai za ta kai shi. Da haka kamar da Allah ya hore annabi, sai Allah ya hore Annabi Sulaiman iska, to haka Allah ne ya bashi wannan damar temporary na tsakanin kwana 40 yayi ya gama. Annabi Isa alayhi salatu wassalam zai zo ya kashe shi, kamar da za mu zo mu ji ruwayoyi da suka yi magana kan wannan. Allah ya sa mun gane. Mun gane akwai matsaloli game da abin da ya shafi Masihu Dajjal. Akwai tambayoyi da suka fi yawo a kwakwalen mutane game da kes ɗin Dujjal, kuma ko muna da wayannan tambayoyin a kwakwalwarsa a nan. A matsayi ne guda biyar. Na farko na faɗa magana akan Ibn Sayyad. An gane? Yawwa, da yin tafiyar shi a ban ƙasa, da kuma wai shin Dujjal ɗin nan yana nan ne ko baya nan? Shin wai tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdul Uzza ibn Qutn, hadisin da manzon Allah ya ce Abdul Uzza kayi kama da Dujjal. An gane? Akwai hadisin sahabin manzon Allah da suka samu wani tsibiri suka gan shi. Shin wai Dujjal ɗin yana nan kuma tun wani lokaci ne aka samar da shi? Allah ya sa mun gane. To tun Annabi Adam, tun lokacin Annabi Adam yake raye har zuwa yanzu, kuma har yanzu yana nan, ko kuma a daga baya ne za a zo a haife shi? Wannan tambayoyi ne da suke a damun mutanen kwakwalen mutane. Insha Allah ta'ala rana ita yau Allah da za mu yi musu filla filla da taimakon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.